Don Allah kar ka sake ni. Tana kuka tana dan Allah duk abin in duka na za ka yi ka daka, in ma bari na ah to ai gaskiyar ta gaskiyar ta ai. Ta ce in duka ka daka iya duka, in me za ka yi duk abin da za ka yi, ni dai dan Allah kar ka sake ni. Aka ce me yasa? Ta ce ni na san bala'in da zan tarar in na je gidanmu. Ta ce zama a gidanmu gwanda zama a gidan miji mai gaushin wuta. Ta ce masifa ne, faɗan kishiyoyin matan babana, bala'i, yayana da ƙanina da ƙannena ba a zaman lafiya, ba abincin arziki, masifa, gidanmu ya lalace, yaushe zan kashe aure na koma? Ta ce dan Allah, dan Allah kar ka sake ni. Ni ban ga laifinta ba. Kin ji yar uwarki dai ta ce ta yi wata 5, da yake mai zuciya ce, ta ce ta yi wata 5 ya aiko ya sake ta. Sai ta ce to malam kuma daman fa ina shayarwa kuma bana al'ada, aiki dai ya jike miki, kina shayarwa. Akwai matan da suna shayarwa ba su al'ada. Kin san me? Sai ta shekara 2 zaki dogon zawarci, zaki aikatu, na tausaya miki har sai na yaye sannan nake al'ada. To dan Allah malam, yaya matsayin idda na yake? Hajiya, iddarki sai bayan kin yaye ɗanki taras, ya shekara 2, ya girma ya fara wayo, sai ki cire shi daga nono, ki jira zuwan jini. In kin yi jini ɗaya bai yi ba, jini 2 bai yi ba, sai kin yi jini 3, aiki ya same ki. Ke kika jawo, kin san kina da wannan matsalar, me ya kai ki kina shayarwa zaki fita daga gidan miji? Nonon da zaki ba wa ɗan ma sai ya gagara saboda zaman talauci. Ki zauna a gidan mijinki. Matsalan ku sai ku zo ku tafka abu, ku zo kuna da na sani. Da haka kin ji ko? Ki zauna sai shekara 2. In ku kina so ki idda ki aure da wuri, to sai dai fa ki ɗage yaro nan daga nono, ki yaye shi. Wani ina tausaya masa kake cuci ɗan mutane. Ki zo ki ɗauke yaro yana shan nono bai gama ga ƙauri ba, bai gama ƙwari ba, a zo a cire shi. Malam, wata 3 ne zan yi ko kuma yaya? Ke? Wata 3 kuma? Ai ba maganan wata 3, sai kin gama shayarwa, sai kin yi jini 3. Malam, in jini ya zo min kafin nan fara idda? Eh, in zai zo ba, kuma ba zai yadda ya zo ba, sai kin yaye. Ba zai yadda ya zo ba. Ai yana jin mu jinin, yana jin mu ai. Wannan dai mata ta shiga cikin garari wallahi. Kin san me shawara ta? To Allah ki aika mijin nan naki yau bayan an sha ruwa ki kira shi a waya. Baban Abba, kana lafiya? Lafiya. To ya azumin dai? Alhamdulillah. Kwana 2 shiru. Zai ce me? Ce a wallahi kawai gani ne ya kamata in kira ka in gaishe ka, wallahi gaisuwar azumi nake. To na gode. To yanzu baba Abba har yanzu ba za ka yi haƙuri ba kuma abin nan an daɗe ne. Zai ce haƙurin me kuma? Ce a to ai ka sani ni dai kamar na san na yi kuskure wallahi. Haka za ki yi? Ce masa ai na riga na yi kuskure. Ta ce wallahi, ki ce masa wallahi baba Abba na da ku. Na yi laushi. In ka dawo da ni za ka same ni ko fulawa iyakaci. Albarkacin ɗanka da yake hannuna, don Allah ka dawo da ni. Yau ɗin nan in kin sha ruwa ki yi wannan. Jibi ki bugo min ki ji me zai faru. In bai amsa ba, bayan kwana 2 ki daɗa aikawa. In bai amsa ba, ki samu wani text message mai daɗi mai kyau na ɗaukan hankali. Ki aika masa ki ce hayati. Kin san ma'ana hayati? Ma'ana rayuwata gaba ɗaya. Ki tura masa. Maza suna gigicewa in an ce musu hayati. Eh, ma'ana ke gaba ɗaya kin sallama shi ne kawai. Zai ce kai, na ga ta yi hankali. Ba mamaki bayan sallah Malam Abdallah ya koma Kano ma ki ji an ce za a ɗaura aure. Addu'a mu ta ce ya Allah, Allah ka mai da wannan mata gidan mijinta. Allah ka sani ta yi laushi ta niƙu tun da ta zo ta fara neman sulhu, Allah ka mai da ta gidanta. Ki yi haƙuri, na ga ranki a ɓace kamar ina jin ke kika rubuta wannan takardar. Amma ki yi haƙuri, ni dai shawara ce na bayar.
Ni kam in mace ne ina gidan aure na, ba zan kuskuren kashe aure na ba. Riƙe shi zan yi gam tab. Ina wannan zamanin wallahi ba zan bari ba. Ina. Wata ta ce, malam, da Allah ka taya ni da addu'a da kai da ɗalibanka baki ɗaya. To kun ji ɗalibai na, za ku mata addu'a ko? Ta ce muna da jarabawa national exams wanda za a ba mu license. Muna neman addu'a gurin karatunka saboda yana da matuƙar tasiri. Dan Allah malam a tausaya mana, a sanya mu a cikin addu'a da sauran ɗaliban musulmai gaba ɗaya. Allah ya saka da alheri, Allah ya ji gan iyaye da rahama, Allah ya saka malam da gidan aljanna. Ya Ubangiji, ka biya mata buƙatarta. Allah ka ba su ikon cin wannan jarabawa. Allah ka taimake ta a matsayinta na ɗalibar mu da take zuwa wannan karatu ko ta aiko takarda. Ya Allah, albarkacin Ramadan ka sa su ci jarabawa lafiya, kuma ka sa in ta samu albashin nan ta rinƙa taimakon musulunci. Allah ka sa mai biyayya ne ga mijinta. Wannan ce, assalamu alaikum malam, muna buƙatar a yi wa wani ƙaninmu wanda ya bar gida yau kimanin wata guda da masa addu'a. Mun bincika an ce ya bi wasu zuwa Bayelsa ba tare da ya san kowa a can ba. To Allah malam ai mana addu'a, Allah ya dawo da shi gida lafiya. To ba tarbiya ne, da yana tarbiya ba zai fita ya bar gidansu bai gaya uban shi ba. Gashi ku kuka fi damuwa da shi, ku yanzu kuna cewa ai mai addu'a, shi kuma yana gudun ku. Ƴaƴan zamani kenan. Amma dai tunda kin nema, ya Allah, da bakin mala'iku, Allah ka dawo da yaron nan gida, kuma Allah ka sa kar ya sake irin wannan mummuna abu. Malam, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna, amin. Malam, da Allah ina so a taimaka min da addu'a. Malam, ina karatu ne amma karatun baya zama, ina mantawa da wuri. Kuma malam, ina so a samu addu'a, za mu zana exams, Allah ya sa mu ga alkhairi. Malam, da Allah a samu a cikin addu'a tare da sauran ɗalibai. Ya Ubangiji ya baki ƙwaƙwalwar riƙewa, ya baki ƙwaƙwalwar ganewa, Allah ya baku nasarar jarabawa, Allah kuma ya taimake ku. Ai tunda kuna zuwa karatu kuna jin wa'azi kan za mu yi ta kora muku addu'a. Ai mu so muke kowace ku ta ci jarabawa, ta zama mutum mai kirki, ta samu mijin ƙwarai, mijin arziki. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa aljanna makoma. Allah ya sa a cikin wannan watan kana cikin bayin da za a yanta. Amin ya Allah, amin ya Rabb, amin ya Allah. Allah sa kana cikin waɗanda za su tsaya a ƙarƙashin inuwar al'arshi. Amin ya Allah. Malam, mahaifiyata ta rasu. Zan iya ta kai mata ziyara kabarinta in mata addu'a? Ƙwarai kuwa. Za ki iya zuwa ki je kabarinta ki mata addu'a a matsayinki na mace. Sai dai ba a so a yawaita yi, a ta zuwa kullum kullum ko duk sati. A lokaci lokaci ki kai ziyara. Duk wacce take da mamaciya a kabarin nan ku rinƙa zuwa. Mata, amma ba a so mata su je da yawa ne. Ɗaya daga cikin matan Annabi take cewa an hana mu ziyarar makabarta mu mata, amma ba a tsananta hanin ba. Da haka hanin da aka ce yawaita yi. Amma ɗan lokaci lokaci ki samu dama za ki wuce kika bi ta hurumi, kika je kika yi addu'a wa babanki ko mamanki ko mijinki, wannan ba laifi ba ne. Kar ya yawaita shine laifi. In ya zama an mai da shi biki ana zuwa, kuma saboda raunin ku ne ko mata ba ku iya jurewa. Dan wata in ta je ta ga kabarin yayi yawa a kwance fa, ita ma fa sai dai a ɗauko ta kuma. Ƙwarai da gaske. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Mace addu'a ake in an je ziyarar kabari: assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Da Hausa in baki iya ba, amincin Allah ya tabbata gare ku gidan mutane mu'minai. Amincin Allah ya tabbata gare ku gidan mutane mu'minai, kuma insha Allah mu ma muna tafe. Insha Allah mu ma muna tafe. Haka ake faɗa. Wannan shine addu'ar gaida mamata da roƙon musu Allah. Wataran ki ɗauki mijinki ku tafi tare. Je ayi addu'a, ke ma ki addu'a. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da gidan aljanna. Allah ka ya sa kana cikin waɗanda bayan da za a yanta a cikin wannan wata, ya sa kana ɗaya daga cikin wanda za su tsaya a ƙarƙashin al'arshi. To mun gode, wannan addu'a ce ta aiko. Malam, Allah ya ja zamaninka, amin. Ki ce da imani da lafiya da kuma kuɗin kashewa aljihu. To ai gaskiya ne ko da yaya?
Eh, dole sai da shaida ai der aljihu. Allah ya ƙara maka lafiya, amin ya Allah. Dan Allah malam, ina neman ka taimaka min da addu'a game da cutar wanda mijina ya yi mini, cutar wadda mijina ya yi mini. Wanda mijinta ne ya cuce ta. Domin dukkan abin da na mallaka ya sayar da shi, kuma babu labarin biya, kuma ga wulaƙanci daban-daban. Daga ƙarshe ma ya tafi ya bar ni da yara wajen shekara guda a cikin wannan hali, kuma ya rubuto min takarda ya ce ya sake ni. Bai sanar da ni ba har sai da abin ya kai wata 3 kafin nan fa ya gaya min. Don Allah malam, ina so a taya ni da addu'a, Allah ya fitar mini da haƙiƙanin wato menene hakkina a wurinsa. To, ai tun da ya sallame ki ya sai da kayan ki kam sai dai addu'a. Ai ya gama da ke, ya sai da komai kuma ya kore ki, amma bai gagari Allah bai fitar miki da hakki. Ni kam zan fi son in miki addu'a Allah ya mai da ke gidan aurenki, ki je ki ci hakkinki a gidan. Allah ya kwato miki hakkinki kina gidan, saboda 'ya'yan da suke tsakaninku, saboda yanayin rayuwa. Ni bana so ki zaman zawarcin nan. Amma wani abun wallahi ba daɗi, maza suna da wulakanci wallahi. Ka sai da kayan matarka, ka tafi ka batta a garin ba ci ba sha, don wulakanci kuma ka aiko mata wai ka sake ta. Allah ya baki yadda zaki. Akwai wanda aka mata haka, ita kan musulunta mata yi. Ta musulunta, ya aure ta, bayan sun tara 'ya'ya, ya ƙarar da ita, ya gama cin moriyarta, ya kwashe duk abin da ta mallaka, kuma ya sallame ta. Kuma da ya sallame ta ba uwa ba uba, ba inda za ta je. Tana ta yawo a gari garin toyi. Dan Allah ina kira ga mata, manyan mata da kuke nan gurin. Dan Allah a garin nan idan kun ji labarin irin waɗannan mata da suka musulunta, aka musu saki na wulaƙanci, aka tozarta su, don Allah ku rinka ɗaukar su a gidanku ko da a matsayin masu wanke-wanke da shara ne, ko goge-goge, ko aike ta rinka miki, ko surfe, ko jajjaga kayan miya, ki nemi izinin mijinki a matsayin almajira da za ta rinka muku shara da share ƙofar gida. Ku riƙe ta, saboda mun samu labari ana yawan musulunta a garin nan. In mace ta musulunta, miji ya aure ta, ya gama mata wulaƙanci, sai ya kore ta. In ya kore ta, in ta koma gidan iyayenta sai su ce sai dai ki dawo Kirista. In ba Kirista ba ki tafi can, ba kin zama kin je kin auri musulmi ba. Wallahi amma a garin nan akwai mata uncountable, ba za su irgu ba. An musuluntar da su, miji da ya ga yarinya yar budurwa kyakkyawa ta musulunci, maza maza ya aure ta, sai ya gama cin moriyar ta, ya sallame ta, ya kore ta, kuma ta rasa inda za ta je. Kowace ta samu wani matsala sai a ce a kawo ta wajen da'awa, a kawo ta wajen da'awa. Gidan sarki ba za a ɗauke ta ba, ciyaman local government ba zai ɗauke ta ba, gwamnati ba za ta ɗauke ta ba, masu kuɗi ba za su ɗauke ta ba. Suna nan suna ta yawo a gari. Wata ma har zuwa take samarin banza suke kama mata ɗaki, su ba ta abin da za su ci, suna kwanciya da ita da daddare. Ta yadda da ta koma kafircin wanda ta shiga karuwanci. Ga sunan da yawa suna yin wannan bala'i. Wani abun an gaya maka shi a garin nan, wallahi baka ɗauka ana yi ba. Da haka ku rinka taimako, ku gaya miji mazajen ku su rinka ba ku taimako. Na san ana cikin matsi, amma a cikin ku akwai wanda suke da hali, zaki iya ajiye yarinya kan guda ɗaya. Da kin ji labarin mai wannan, in dai tana da hankali, a ɗauke ta a yi jihadi, a taimaka mata har ta samu mijin da za ta aura. Allah ya mai da ke gidanki, Allah ya baki haƙuri. Malam, ka sha ruwa lafiya? Don Allah muna neman addu'arka, yaro na ne ya tafi yanzu kimanin shekara 9 da tafiyansa, har yau ba labarinsa. Ku dai garin nan gudu ake kullum, yaran ku sai dai su yi ta guduwa, kuna turo mana takarda. Ni ban san me ko aljanu ne a garin ko wata me, ni ban sani ba wallahi. Don Allah ka taya mu da addu'a, Allah ya bayyana mana shi. Ba ɓata yayi ba fa, yau ce ta kore shi kawai, saboda ba su da haƙuri yaran. Ya bar ki cikin wahala. Allah ya dawo miki da shi kuma Allah ya bayyana shi. Malam, da fatan ka tashi lafiya. Da Allah malam, ni kam ina tare da mijina shekara na 2 ina tare da shi, amma abun takaici malam, kullum muna cikin yin fada, kuma ban san me nake yi masa ba. Shekara 2 fada kullum. Lallai mijin nan naki akwai haƙuri. Dan Allah malam ka taya ni da addu'a, Allah daidaita tsakanina da shi. Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara lafiya. To, Allah ya daidaita ki. Allah ya sa shedanin da yake kanki ya barbaɗa miki tsiyan nan, Allah ya sa ya kau. Dan tabbas faɗa na mutum biyu ne. Kullum kuna faɗa, shekara 2 bai sake ki ba, yana son ki ai. Da baya son ki yanzu da wani labarin ne, da kin turo mana takarda cikin layin zawarawa. Ki rufa kanki asiri, daga azumin nan ki tuba. Duk abin, duk zage-zagen da zai yi, karki tanka masa. Duk abin da zai zo ya faɗa, ki ce ka yi haƙuri, zan gyara insha Allah. Ko ke ce da gaskiya, ki ba shi haƙuri. In kin bi shawara ta, baɗi za ki aiko mana takarda cewa alhamdulillahi al'amura sun daidaita. Allah daidaita ki da shi. Mijin da zai zauna shekara 2 suna faɗa da mata, ai yayi haƙuri. Wanda ke shi ma wataƙila talauci ne ishe shi, yana jin tsoron in ya sallame ki bai da kuɗin ƙari. Malam, kana lafiya? A lafiya ta ƙalau, alhamdulillah. Malam, ka tashi lafiya? Menene? Ta ce yau shekara 10 da rasuwan babanmu an ƙi a raba mana gado. Ta aika sun cuce ku. Ƙwarai. Duk uban da ya mutu, duk mutumin da ya mutu, ana binne shi a ranar da ya mutu, a dawo a fara rabon gado. Shine shari'a. Duk gadon da aka bari ba a raba ba ya kai shekaru, sabon Allah ne. Da aka ki je maza maza ki magana, jinkiri ake, wasu ne za su yi wayo su je su cinye kuɗin, su cinye kayan, su cinye gonakin, kamar yadda an saba haka ake yi, ana cutar marayu. Ki je ki karɓi hakkin babanki da ya mutu ya bar miki. Ku bi hanyar lalama a yi, in abu ya gagara ku lallaba ku je wajen alƙali ku ce bi muku hakkin ku, ba faɗa ba zagi. Ce alƙali, muna neman a taimaka mana, gwamnati sa baki, ubanmu ya mutu an kira gado. Haka kawai wani babba sai ya riƙe kuɗin, haka kawai wani ƙanin baba sai ya riƙe ce ba za a raba ba, kuma yana cin dukiyar da shi da 'ya'yansa, ko kuma kuna wahala. Haka kawai wani babban yayanku sai ya ƙi ya bari a raba gado, yana ta tasarrufi da kuɗin ubanku, ya je ya ƙara aure, ya ƙara fentin gida, ya canja mashin, ya yi kaza, duk a cikin gadon babanku. Kuma an zuba ido, in an yi magana ce a shiru, kara kawo zumunci, zumunci, ƙarya yake yi, ba wani zumunci. Duk wanda i mutu a shari'a, ina faɗa ina maimaita, a raba gadon, a raba gadon, a raba gado. Idan akwai wani abu mai sarƙaƙiya, akwai lauyoyi a cikinmu, a kira lauyoyi, alƙalai su shigo, a yi komai a rubuce dalla-dalla, kowa a bashi haƙƙinsa. Kar ku bari. Allah isan musu da saƙon nan su jiya. Kuma duk wanda ya riƙe kuɗin maraya ya ƙi raba gadon sai ya ce wallahi wuta balbale yake ci. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, Allah ya san halinku, shi yasa ya ce masu cin dukiyar maraya a matsayin zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, Allah ya ce wuta suke ci a cikin cikin su, wa sayaslawna sa'ira, da sannu za su shiga cikin wutar sa'ira ta ƙone su. Kar ki ɗauka wani abin arziki ne, mai gida ya mutu, wai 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 zumunci zumunci. Ku kun fi Allah sanin zumunci? Allah ya raba gado, ku ba za ku raba ba? Kawai aje a bar wasu suna cin dukiyar bayin Allah? A'a, kar ku yadda. Da fatan ka tashi lafiya. Allah ya sa amin. Malam, yaro na ne ya haɗu da jarrabawa na kuɗi. Mai kuɗi ya ce sai an biya shi. Wani ya ce zai biya masa. To malam, a taya mu dai da addu'a, Allah ya sa a dace, Allah kuma ya sa ya biya masa, kuma Allah ba shi ikon biya. Amin, amin, amin. Kuma ke majiya ki ja kunnen yaron ke daina shiga cikin rikicin kuɗi. Yawwa, wai sai ɗanku ya zo ya laifi sai ku rubuta wa mutane takarda da 'yan ƙananan rubutun ku, wai wai ya shiga jarrabawa. Wataƙila kuma mai rikici ne yaro. Halin ku dai gashi nan sai addu'a. A ja masa kunne, in an biya kar ya sake cin kuɗin wani. Malam, an tashi lafiya? Amin. Malam, a taimake ni da sadaka alƙur'ani. To ga wata ta kawo sadakan Qur'ani, ki zo ki karɓa. Gashi nan an tashi ki zo ga Qur'ani an kawo sadaka. Shikenan, Allah ya baki lada. Mun gode ƙwarai. Malam, a taimake ni sadaka alƙur'ani, nawa ya ɓaɓɓalle, bana samun zuwa tafsir saboda ina kusa da Masjidul Ansar. Ina jin duk irin karatun da kuke yi mana.
Ki fito hajiya, ki fito, ki zo ki ji wa'azi, ba ki je ki zauna can kina gulma ba, ki turo mana takarda. In dai mai gidanki ya barki, ki fito. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. A bawa ƙanwata, sunanta Umaima, tana zuwa kullum. To kefa? Duk wacce za ta aiko mu bata Qur'ani, ɗalibar mu muke bayarwa mai zuwa karatu nan gabana. Yawwa. Amma dai tunda na yi alƙawari na ce zan bayar, ki zo. Ina Umaima? An gama ta zo ta karɓa. Assalamu alaikum. Yanzu nan muna karatu na ga wasu dunkulallun kuɗi ga sunan da ɗan kauri kauri. Malam, da fata an sha ruwa lafiya. Malam, batun maganar kuɗin mijina ne na menene? Na sake dawowa. Ina so menene da mu da kai a ɗaga hannu sosai a yi addu'a. To, saboda wallahi malam, kuɗin fa shekara shekara kenan yanzu, kuma mun yi azumi muna addu'a, kuɗi dai ba a biya su ba har yanzu. Ga ₦10,000 na kawo sadaka. A a a a, wannan fa masu ƙarfi ne fa, ina jin manyan kuɗi ne. A wannan addu'a za mu yi. To, wallahi za mu yi addu'o'in mu ma. Tab, addu'ar 10,000 wasa ne. Tab, kin ga wata hadda daga ganin 10,000 har ta ɗaga hannu. Wannan matar gaskiya tana da imani, tana da ƙoƙari. Kun tuna matan nan da ta aiko mana takarda cewa an riƙe kuɗin mijinta da 1,000? To ina ga tana ga addu'a 1,000 ba ta yi ba ne, shine yau ta kawo 10,000. Ya Allah, ya Allah mai girma da ɗaukaka, ya Allah maji roƙo, ya Allah mai tausayi, ya Allah, ya Allah, kai ne ka fi ƙarfin dukkan wani azzalimi. Albarkacin wannan 10,000 da ‘yar uwa ɗaliba ta aiko an riƙe kuɗin mijinta, ya Allah ka duba soyayyar da take wa mijinta. Duk yanda aka yi an karɓo kuɗin nan akwai kasonta a ciki. Allah, Allah, Allah ka karɓa musu kuɗinsu. Allah ka karɓa musu kuɗinsu. Allah ka karɓa musu kuɗinsu. Allah ka sa su ci moriyar kuɗin. Allah ka sa kuɗin ne ya musu amfani. Allah ka sa kuɗin ne ya musu amfani. Allah ka sa ce mana albishir kafin Ramadan cewa kuɗi sun dawo. Allah in ma bata yi mana, Allah ka sa bayan sallah su yi sallah na shi na shi a cikin kuɗin su. Albarkacin wannan 10,000 da ta bayar saboda Allah, ba mu santa ba, ba mu ganta ba, ta bayar. Insha Allah wannan kuɗi za a sa su a cikin asusun taimakon marayu da yardar Allah da ikon Allah. Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada. Mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Irin waɗannan mata masu imani irin su muke so, amma ai ta karatu, ai ta karatu, sai kabbara, sai amin amin ɗin nan ba ba ganewa. Muna da, wallahi muna da yan Allahu akbar kan wata da daji Allahu akbar, amma ta riƙe kuɗin ta aljihu ba ta ba da sadaka. To ga wata kuma da 1,000 ta ce, malam a taimaka mana da addu'a, ɗana yana cikin tafiya, dan Allah ga abin sadaka 1,000. Ɗanta ne ya yi tafiya, to Allah ya dawo da shi, Allah ya ba da abin da ya je nema. Ga wata kuma sabuwar ɗinki, masha Allah, wata riga ga ta nan a leda ma aka kawo ta. Ga takarda ta aiko, da fatan malam ya wayi gari lafiya. Malam ga sadaka a bawa marayu da niyan Allah ya sa in samu makaranta. To Allah ka bata makarantar nan. Allah bayan makaranta ka haɗa ta da miji gangariya mai sauƙin sha'ani. Kunya ta ji bata ce hadda miji ba, amma ni na haɗa mata hadda miji. Mun gode, Allah ya mai da malam gida lafiya. Wannan kunna mana da Allah malam. Wannan yar budurwa mai imani ce, kuma ina ga budurwa ce mai ɗan samu, tana samu a hannun samari. Ta yi ƙoƙari gaskiya. Wannan malam budurwa in dai ba samari suna bata abubuwa tana samu ba, ai ba ta iya ɗinkin marayu ba. Ko kuma dai da ɗan maiƙo maiƙonta, ko tana da sana'a. Allah ka bata makarantar da take nema. Allah ka sa alheri ne a gare ta. Insha Allah za mu sa ta cikin kayan marayu kuma za mu ba. Yau fa majalisin namu a cike yake fa da atamfofi da kaya fa. To ga wasu atamfofi nan zangada zangada kamar daga Kano suka tafo. Wai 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 wai. Daga Gombe ko Gombe ta fi Kano ne? Kika sake magana zan gaya wa mutanen Kano in ce in 'yan Gombe sun je sari ku musu tsada.
Don 'yan Gombe ba a Kano suke sari ba. Wata ta kawo atamfa guda biyar. Malam, ga atamfa guda biyar daga iyalan Alhaji Ardo Injiniya, Tashan Magariya. Allahu Akbar. Daman gidan Alhaji Ardo Injiniya sanannu ne da alheri. Allah ya musu albarka. Duk shekara sai su ta kawo kaya. Hajiya Amina, Allah musu albarka. Allah ya miki albarka, Allah ya ƙara arziki. Alhaji Ardo, gidanka ya yi albarka. Wallahi duk shekara sai sun kawo taimako da tsofaffin kaya ne, buhu-buhu da abin nan. Kwanaki ma iyalin Alhaji Ardo nan ta turo mana naira 30,000. Ƙwarai kuwa, yanzu gashi ba a jima ba ta kawo atamfa guda biyar, kuma ta ce a ce daga iyalan gidan Alhaji Ardo Injiniya. Allah ya musu albarka. Kai, ba su kaɗai ba, duk mutanen Tashan Magarya ma mun sa su addu'a gaba ɗaya, Allah ya musu albarka. Amma kuma har da mutane Akwel, nan daga Akwel nake, ƙwarai da gaske. Allah shi albarka. Allah ya saka Alhaji Ardo, Allah ya ƙara lafiya. Allah hokku jam, Allah windo baraji. Dattijon arziki, shugabanmu ne, ubanmu ne, kuma lalle sako ya zo. Marayu dai bana masha Allah kun gwangwaje. Za mu haɗa su cikin atamfofin da muke yi wa marayu ɗinki in Allah ya sa da yau ɗin nan za mu gwada marayu, za mu ɗauki sunan marayu, kuma za a zo a ɗinki atamfofin nan. Ranar rabawa za ku gansu insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya ba da lada. To ya Allah, muna neman afuwarka da rangwamenka, Allah ka sa mu cika da imani. Yan uwanmu ɗalibai da suke tsaye a rana, Allah ka ba su ladan tsayawa a ranar nan. Allah ka taimake su, ka ba su lada. Su ma na inuwan dai, Allah ka ba su lada daidai gwargwado. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu lada, ka sa mu cika da imani. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu. Ya Allah, wannan Ramadan ka maimaita mana shekaru aru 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 da yawa ya Allah. Allah ka sa da mu za a yi baɗi, Allah ka sa da mu za a yi baɗin baɗi, Allah ka sa da mu za a yi baɗin baɗaɗa, Allah ka sa da mu za a yi baɗin baɗaɗa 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 barbaɗe gaba ɗaya ma dai. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. إن شاء الله duk wacce take da ɗa, tana da maraya ko ɗiya mareniya, sai ta tsaya ta shiga layi. Za mu ɗauki sunan marayu da za mu musu ɗinki in Allah ya so ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatiha.